Narasimha Reddy, a bisa umarnin doka ta Ingila, sashi na 809, umarni ne daga kotu, ka miƙo kanka ko kuma mu harbe ka. Maza ka miƙa wuya. Maza ku shirya nakiya. Wuta! Zan maimaita, Narasimha Reddy, ka miƙo kanka. Wuta! Ga shi nan, ya miƙo kai. Sojoji, maza ku antaya. Maza gabaki ɗaya ku shirya, babu gudu babu ja da baya, dole mu kare kanmu domin ƙasarmu, domin saboda walwalanmu. In dai waɗannan turawan mulkin mallakan ya kasance mun miƙa wuya gare su, ba za mu taɓa ‘yantuwa ba. Mu ba bayi ba ne, ‘yantattun mutane ne masu ‘yanci. Haka ba za mu kasance a cikin ƙangin bauta ba, dole ne mu nuna musu wannan. Ko da hakan zai sa ga baki ɗaya mu sheƙe, matuƙar ahalin bayanmu za su samu ‘yanci, ya zama wajibi mu yi wannan ko domin su, don haka kowa ya kasance a cikin shiri, ko gare mu ko kuma gare su. ‘Yancin ƙasanmu shine komai, ba za mu taɓa miƙa wuya ga turawa ba, ba za mu rayu cikin ƙasƙanci ba. Saira! Sojoji, maza ku je!
Wuta! Ku kutsa!
Sumayya, Sumayya.
Kada ka mai kauya, maza ka sheke su.
Sumayya. Sumayya.
Ku sheƙe shi.
Mu gudu.
Wannan ita ce ‘'yar ƙaramar alamar da za ta nuna wa Turawan mulkin mallaka cewa mu ba kan wallasa ba ne. Wannan abin da ka yi daidai ne. Ya zama wajibi dukkan wani wanda yake kishin ƙasar nan ya zama ya goyi da bayanka. Wannan gawawwaki a gare su kamar gargaɗi ne. Za su rage yawan ayyana cewa suna da cikakken iko a wannan yanki da nahiya tamu. Ka nuna hazaƙa, hazaƙa maɗaukakiya. Kamar yadda muka yi musu a nan, haka nake so ko ina mu bi su inda suke mu yi musu haka a can ɗin ma. Hakan zai tsorata su sosai. Wani abu daban. Kada ka manta da cewa kai kaɗai ne, babu kamar ka a nan.
Akwai irina masu yawa a nan.
Saira.
Saira.
Ka sa masa suna.
Wannan yaro naki zai maye gurbin babansa. Sumayya. Sunan wannan yaron Sumayya.
Wannan alamun me kenan?
Yallaɓai,
Wannan alamu ne na nasara da ta rufato mu.
Yadda kuka kasance kuna wasa da rayuwar mutane, kuma yanzu mun shirya domin yi da taku rayuwar. A baya kun kasance masu sheƙe mana mutane, yanzu ba za mu ƙara lamunta ku dinga sheƙe mana mutane ba. Abin da nake so da ku shine ku tattara naku ya naku ku bar wannan lardi. Daga nan zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Idan har ya kasance ba ku tattara naku ya naku kun bar cikin wannan ƙasar ba, za ku fuskanci waƙi'a. Rayukan mutanenmu da kuka sheƙe dole ne ku biya fansa, kuma za ku rasa rayukan mutanenku. Wannan shine fansar. Saƙo daga ɗan gwagwarmaya Narasimha Reddy.
Ka daina karantawa. Wane ne wannan hamagon Narasimha Reddy ɗin?
Yallaɓai, gashi can an zana hoton Narasimha Reddy.
A'a.
Kallo wasiƙa ka gani. Babu wani abun da ya rubuta a jiki, kawai saƙon zuciyar shi ya faɗa. Wannan shine Narasimha Reddy.
Ina fatan yanzu mu kasance cikin farin ciki. Mun nemar wa kanmu 'yanci. Yanzu Turawan mulkin mallaka.
Kana ganin komai ya wuce?
Ba na tunanin cewa suna da wani ƙarfin da za su iya wani abu. Idan ma suna ganin cewa za su yi wani abu, mu ma yanzu mun yi ƙarfin da za mu kare kanmu.
Kada ku ci gaba da ɓata mana lokaci a nan wajen. Kawai ku faɗa mana ina Narasimha Reddy yake.
Ba za mu faɗa ba sai dai ku kashe mu.
Ku sheƙe su. Ku farauto shi. Kai to, ya za a iya shiga tarkonmu kawai?
Ai ka kwantar da hankalin kai labai.
Baguru.
Nan wajen.
Baguru.
Ya zama wajibi a kamo shi, ko ta halin yaya ne. Dan uwa, dan uwa, dan uwa, kaga dakata, dakata. Dan uwa, kaga dan Allah.
Kaga kawai ka kauce.
Dan Allah ina roƙonka.
Kada ka ɓata wa kanka lokaci. Kai, menene alaƙa ka da waɗancan? Maza ka faɗa mana. Fitan ma, kada ki zarge ni akan abin da zan aikata. Hakan shine daidai wa mu gaba ɗaya. Ga wannan takobin nan, ya sheƙe ni da ita.
Kun ga wannan hoton la'anannen aladan shine Narasimha Reddy, saboda haka ko ina yake ina so a kawo min shi.
పవిత్రధాత్రి భారతాంబ ముద్దు బిడ్డవౌరా ఉయ్యాలవాడ నారసింహుడా. చరిత్ర పుటలు విస్మరించ వీలు లేని వీరా, రేనాటి సీమ కన్న సూర్యుడా. మృత్యువే స్వయాన చిరాయురస్తు అనగా ప్రసూతి గండమే జయించినావురా. నింగి శిరసు వంచి నమోస్తు నీకు అనగా నవోదయానివై జనించినావురా. ఉషస్సు నీకు ఊపిరాయరా. యశస్సు నీకు రూపమాయరా. అహంకరించు ఆంగ్ల దొరలపైన హుంకరించగలుగు ధైర్యమా, తలొంచి బ్రతుకు సాటి వారిలోన సాహసాన్ని నింపు శౌర్యమా. శృంఖలాలనే తెంచుకోమ్మని అహంకరించు ఆంగ్ల దొరలపైన హుంకరించగలుగు ధైర్యమా, తలొంచి బ్రతుకు సాటి వారిలోన సాహసాన్ని నింపు శౌర్యమా. శృంఖలాలనే తెంచుకోమ్మని స్వేచ్ఛ కోసమే శ్వాస నిమ్మని నినాదం నీవేరా. ఒక్కొక్క బిందు వల్లే జనులనొక్క చోట చేర్చి సముద్రమల్లె మార్చినావురా. ప్రపంచమునికి పోవు పెను తుఫానులాగా వీచి దొరల్ని ధిక్కరించినావురా. మొట్టమొదటిసారి స్వతంత్ర సమర భేరి పెఠిల్లు మన్నది ప్రజాళి పోరిది. కాళరాత్రి వంటి పరాయి పాలనాన్ని దహించు జ్వాలలో ప్రకాశమేది.
Maza ku shirya tawaga yanzu yanzun nan. Duk inda yake a zo min da shi. Ku yi dukkan wasu dabaru da za ku yi domin gano inda yake. Ko da mutanen garin za su kare gaba ɗaya, in dai za a gano shi to su kare ɗin.
దాస్యాన జీవించడం కన్న చావెంతో మేలంది నీ పౌరుషం. మనుషులైతే మనం అణిచివేసే జులుం ఒప్పుకోకంది నీ ఉద్యమం. ఆలని బిడ్డని అమ్మని జన్మని బంధనాలన్నీ వదిలి సాగుదా. ఓ నువ్వే లక్షలై ఒకే లక్ష్యమై అటే వేయని ప్రతిపదం. కదన రంగమంతా కొదమ సింగమల్లే ఆక్రమించి విక్రమించి తరుముతోంది రారి వీర సంహారా.
రంగమంతా
Kai.
Kai yanzu ba za mu sheƙe ka ba, za mu ƙyale ka ne domin ka je ka kai labari, ba wai wa iya shugabanninku na cikin Indiya ba, hatta da turawan da ke Ingila su samu labarin cewa mu ba za a yi mana mulkin mallaka ba. Wannan ne yasa ba za mu sheƙe ka ba, saboda ka je ka kai wannan labarin. Na san wannan labarin sai ya jijjiga Ingila. Maza ka je ka kai labari.
Wannan labarin ba zai fita daga nan ba ma balle ya je Ingila.
Ya kamata mu shirya tawaga. Wannan ita ce dama kyakkyawa. Wannan shine abin da ake kira dama kyakkyawa.
Dukkanin wani abu wanda aka soma dole ne yana da ƙarshe. Za ka yi duk abin da kake so a iya lokacin da aka ɗiban ma, amma wani lokacin zai kasance ba lokacinka ba ne, na wanda kake adawa da shi ne. Don haka yanzu lokacinka ya ƙare. Maza sheƙe shi.
Ya yi kyau Narsimha, shi maci amananmu ne, wannan shi ne abin da ya dace da shi.
Komai ya gudana ne akan idanuwana. Maci amana baya taɓa tsammanin cewar za a iya ganin shi, amma sai dai wannan kuskuren shi ne wanda mutane suke yawan yi. Gabaki ɗayanku yanzu ku ba mu waje.
Kai to da halin ka dama kai la'anannan alade ne kai.
Kada ka sheƙe shi, sauke takobinka.
Ka sheƙe shi.
Maza ɓace min da gani. Lakshmi. Ga ta nan, wannan ita ce tarkon da za mu sawa waccan bakar akuyar da ta zo sai ta antaya, mu kama ta, mu kama ta. Ta ya kake tunanin zai kamu a wannan? Ya kamata ka san cewa ba wasa muka fito ba. Narsimha Reddy kawai muke buƙata. Mai gida, ta hannun damar Narsimha Reddy ce. Sojoji, maza ku tabbatar da kun zauna cikin shiri. In dai haka ne, na tabbatar da Narsimha zai zo, a gaban shi za mu sheƙe ta. Ragabata, ai sai ki fara sumbulewa kamun ki sheƙe. Da kyau.
Idan ya kasance kin sheƙe kanki a yanzu, su waɗannan maƙiyan namu za su kasance cikin walwala. Saboda haka ya kamata ki yi tunani, za ki iya samun dama ki nasara akan maƙiyanki.
Sojoji kai!
Ɗan uwa, ya sunan yarinyar?
Lakshmi.
A'a. Lakshmi Narsimha Reddy.
Menene ya sa ta tada wuta ta ƙona su gabaki ɗaya, ita ma kuma ta mutu?
Wannan mutumin shine wanda ya kasance ummal aba'isin komai.
Menene abin da ya faru?
Dan yaƙin kwatar 'yanci ya kasance a cikin ƙasar Indiya wanda yake jagorantar yaƙin kwatar 'yanci. Lallai ya kamata a zo da shi. Ya mai shari'a, yana ɗauke da shaida ta ta'addanci da yawa wadda ake neman shi da ita, amma har yanzu ba a samu damar kama shi ba. Ya kasance yana samun goyon bayan al'umma.
Kada ka miƙa wuya ga Turawan mulkin mallaka don tabbatar da 'yancinmu.
Maza a kamo shi, idan ya yi turjiya kuma to na ba da umarnin cewa a sheƙe shi.
Komai wuya, muna nan a tare da kai.
Wannan domin 'yancin ƙasarmu ne gaba ɗaya. Ku sani, a wannan gwabzawa ba za mu taɓa miƙa wuya ga Turawan mulkin mallaka ba. Mun fito ne za mu yi wannan gwabzawa domin kare kanmu da ƙasanmu, sai mun kori Turawan mulkin mallaka. Sai ra!
Maza ku shirya nakiyoyi. Wuta! Maza masu bindiga su shirya. Wuta! Kwantaya!
Muje!
Yallaɓai. Ka kwantar da hankalinka, muna tare. Sidamma?
Me yake faruwa?
Sidamma, Sidamma, da fatan ba abin da ya same ki, kina lafiya.
Me yake faruwa? Me ya same ka? Me ya same ka? Ka faɗa min mana.
Dan dakata. Wayoniya.
Me ya same ka? Me yake faruwa? Ka faɗa min.
Idan ma kin ga, maza ki tafi ki bar wajen nan yanzu yanzu. Maza ki tafi yanzu yanzu nan.
A'a, ba inda zani.
Maza ki tafi.
Wannan hamagon ina so ku kamo shi a raye.
Ɗan uwa, maza. Taho. Sidan ma. Kin ga can wajen, maza ki je. Maza ki je, ki sauri ki je ki ɓuya, kada ki ce komai, maza.
A gaban ni, ba inda zani kawai. Don Allah ka ƙyale ni.
A'a Sudan ma. Turawan mulkin mallaka ne a can. Ki koma can ki ɓuya kawai. Maza ki tafi, kar wani abu ya same ki. Ki tafi.
Me ya same ka? Me yake faruwa?
Ki je, kada ki damu, zan dawo. Ba komai, ki je can, kin ji? Maza ki tafi, kin ji ko?
Ku dakatar da shi.
Dama kana na araye.
Narasimha Reddy za su sheke shi.
Menene? Bai sheƙe ka ba.
Bari na je na taimake shi. Yalla Reddy.
Maza mu je.
Mr. Narsimha Reddy, ka gabatu ne a gaban wannan kotu bisa laifin tuhuma na ta'addanci da kuma yin sheke-sheke waɗanda suka saɓa wa doka. Saboda haka wannan kotu tana tuhumarka da laifuka da yawa. Ka kashe sojojin Turawan Ingila sama da 500.
Ka kuma kawo rashin zaman lafiya a cikin wannan yanki gaba ɗaya.
Wannan ƙarya ne, ƙarya ne.
Ba a ɗaga murya aikawa a gaban kotu, ka yi magana cikin kalma ɗaya.
Kawai ku fita daga cikin ƙasata mahaifata.
Sashi na 2 cikin baka na 1 a dokar 1984, wannan kotu ta yanke ma hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Muje.
Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ba da aka yanke masa.
Narasimha Reddy ya kasance zakaran gwajin dafi, dole ne mu yi alfahari da shi, babu kamar sa a duk ƙasar nan.
Kamar yadda yake a rubuce a takarda, umarni ne na kotu da ta ba da cewa a kawo shi nan a gaban jama'a domin a zartan masa da hukunci. A rataye masa wuya har sai ya sheƙe ta hanyar rataya.
Jama'ar ƙasata, ina mai sanar muku cewa a yau bana cikin nadama matuƙar akan wannan ne za a rataye ni a nan wajen, bana nadamar hakan. Kuma ina mai baku shawarar cewa ku jajirce ko da bayan bana nan. Ku tabbatar da cewa kun karɓi ‘yancinku a hannunsu, kada ku taɓa yin mubaya'a ga mulkin wannan zalunci. Ku kasance jajirtattu da kawunanku domin ƙwatar ‘yancin wannan ƙasa. Matuƙar za mu kasance a cikin ƙasƙanci, gara mutuwar mu tafi mana. Su suna yaƙi domin zalunci, mu me zai hana mu yi domin mu ƙwaci ‘yancinmu? Kada ku sake ku taɓa yin mubaya'a gare su, dan ba za su yi adalci ba. Kawai ku nemo wa kanku hanyar adalci da kawunan ku. Tashi gaba ɗaya, ku tashi gaba ɗaya, ku tashi gaba ɗaya. Ku Ku tashi don neman 'yancinku, ku ɗauka cewa ban sheƙe ba, ku kasance da ƙwarin gwiwa, ku cire tsoro daga cikin zukatanku. Hakan shine abin da zai iya ba ku dama kawai ku ƙwaci 'yancinku. Ku ɗauka sheƙewa ta tafarki ce a gare ku domin ƙwatar 'yancin kawunanku, domin ni bana nadama don saboda za a sheƙe ni. Ku ɗauka taruwarku a nan wajen darasi ne da zai ba ku dama. Ku jajirce. Ku sadaukar da kawunanku domin ƙwatar 'yancin ƙasarku. Sadaukarwa domin ƙasa nasara ce. Sadaukar da kai domin ƙasanmu.
Kai, ku rataye shi.
Narasimha Reddy, la'anannu sun sheƙe shi. Ba zan bar jininka ya zuba a ƙasa ba. Kai kaɗai ne mutumin da ka zama jajirtacce wajen ƙwato mana 'yancinmu. Waɗannan turawan mulkin mallakan sun kasance azzalumai saboda suna so su ga sun mallake komai da muka mallaka. Narasimha Reddy, kai kaɗai ne wanda ka kasance ɗan gwagwarmaya. Narasimha Reddy, Narasimha Reddy.
Narasimha Reddy, a cikin Indiya gaba ɗaya da mutum ɗaya za a kwatanta ka, shi ne Mahatma Gandhi. Muna alfahari da kai, ka yi nasara, Narasimha.
Ba za mu bar jinin Narasimha Reddy ba, ya zama dole ne mu bi kadinsa. A nan shine inda suka rataye Narasimha Reddy suka sheƙe shi, mu ma dole mu sheƙe su. Ƙwatar 'yancinmu!
Ta yaya zan daina kuka? Matukar idanuwa na za su ringa kallon da halin da mama take ciki.
Addu'a ya kamata mu yi mata. Ya jikin nata?
Mama, ki yi magana. Jamila, sannu. Jamila, ta yaya ba za mu damu ba? Jamila.
Ina sauraron ka, likita.
Alhaji, wace ce Jamila?
She's my second wife. Matata ce.
Babu wani sunan da take ambato face sunan Jamila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai alamun tambaya a tattare da ita wannan Jamila.
Maki tashi. Maki tashi.
Ya kai?
Maki tashi.
Allah ya mata.
Ƙarya kike yi, munafuka, makira, algunguma. Wallahi kin san komai, kuma komai ya faru ke ce wallahi. Kai mu za ki raina ba hankali. Baki san wace ce ni ba ko?
Tsakaninmu da ke sai dai Allah ya isa.
Gaya min menene ya faru.
Sun taru suna yi mata kallon biri, ita kuma ta nemi su kallon bishiyar hawa, amma a jurin murza matankaɗi sai shiga tu. An juya ta dambu taliya, amma kalmar ta ɗaya: ba ni da laifi.
Wallahi ba a hayyacin ku ke gaya min irin wannan kalmomin ba. Sai dai ke ce kike hauka tunda har kike sanadiyyar mutuwar mahaifiyarmu. Rashin sani ya fi dare duhu. Me mahaifiyarmu ta yi miki?
Tunda aka kawo ta, babu sunan da take ambata sai naki.
Na shiga uku.
Amma dan Allah mai baiwa Allah nan taimaki Jamila, kika mata abin da kika mata.
Na rantse da Allah zan yi rantsewa da Qur'ani idan za ku bani dama ba.
Na san ba cikin hayyacin ki. Na san ba to ciki. Ina so ki sani Jamila. Na tsane ki. Na tsane ki, Jamila.
Ba ni da laifi daga kamfanin Bono Movies.
Wai me isa wasu matan ba su da imani? Babu wata mace a duniya da zan sake yadda da ita ba ma ke ba.
Na shiga uku.
Baki shiga uku ba, Jamila. Ai ko ɗaya baki fara shiga ba tukuna. Wallahi har ɗari sai kin shiga.
Ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Ba ni da laifi.
Me yasa zan aikata haka? Ai uwa ta gari ita ce abin
Ban taɓa ganin muguwar uwa irin ki. Asirin ki zai tono.
Wani sirri ne wanda ba zan iya tona shi ba.
Domin wallahi ba zan bari jinin matata ta tafi a banza ba. Kin ji na gaya miki.
Duk kun dora maka ran tsana a gidan nan, kun tsane ni.
Yanzu nan Jamila, ke rashin imanin naki har ya kai haka?
Ne maka kama da wacce za ta iya kisan kai?
Ki ɗauki ran bul'adama amma kina faɗin ba gaira ba dalili.
Wannan abubuwan da kake, Alhaji, ba daidai ba ne.
Ba ni da laifi. Ga ta dai da azababban kishi.
Me zan muku ku yadda da cewa ba ni da hannu a cikin abin da kuke zargin na aikata?
Ba ni da laifi. Labari Aminu S. Bono. Tsara labari Abba Harara. Shiryawa Mudassir Isiyaku Dutsen ma, mataimakin mai bada umarni Babangida Bangis. Bada umarni Aminu S. Bono. Ba ni da laifi.
Ke ce mara gaskiya, Jamila.
Wallahi da gaskiya ta.
To ai barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Ta cuci ƙuruciyarmu, sannan ta watsa mana farin cikinmu, sannan ta jefa zuciyarmu cikin baƙin ciki da takaici.
Ba ni da laifi.
Ananiya.
Hikaya wani sabon shiri ne mai sarƙaƙiya.
Idan wannan ce matsalar, zan yi masa in na samu.
Kwarai da gaske, ai kwakwalwarta tana sama da tamu, baba.
Kwarai kuwa.
Ko ma dai menene zai faru, na samo wannan furen ne don kowace rana ta ban mamaki a rayuwata.
Gaba ɗaya na kasance bana iya yin komai yadda ya kamata.
Amma kin manta da batunmu.
Ananiya, ni ban damu da wannan ba.
Ina matuƙar son ki. Hikaya shirin soyayya ne wanda zai dinga zuwar muku ta ƙarƙashin kamfanin Dini Boy Investment. Ina take? E, ina nufin kun san inda take?
Na gode maka sosai. Ina matuƙar son ka.
Sidakar, na gaya maka, ba za mu ci gaba da magana ba. Sau da yawa yin shiru wata alama ce ta aika saƙo ga zukatan masoya.
Me yake faruwa? Kuna da labari a game da Naira?
Kwarai, wani abu mai kama da haka.
Shi ne wanda ya sace maka kuɗi a malkinta.
Na gode.
Kin ga 'yata ba ta da buƙatar taimakonki.
Ba ke bace wadda za ki yanke min.
Maza ki bata haƙuri.
Idan kuma na ƙi, menene zai faru?
Sidakar, yanzu bari na gaya maka. Gida zan tafi.
To menene abin da ka yanke, gaya min?
Saboda ke ba za su je su ga likita ba, kin gane ko?
Mr. Muli, maganganun ta ƙarya ne.
Akan wane dalili kike mata magana irin wannan haka? Idan ita tana waje, ke kuma ya za ki kasance?
Ya hakaice ka ne.
Shin baki ji abin da surukarki ta gaya miki ba ne?
Ina son wani anan wanda zai kula da komai in bana nan. Ina so na rage yawan aiki na.
Bari na kirawo likita.
Babu yadda za a mike ta wannan ahalin.
Kai nauyi ya riga da yayi ma yawa. Yanzu naga ka ɓata rai.
Mr. Basha, ka faɗa min gaskiya.
Wannan shiri mai suna Hikaya shiri ne mai dogon zango. Zai dinga zuwar muku akai-akai. Ku tuna da sunan Hikaya. Zai dinga zuwa muku duk ƙarshen wata.
Ana dillanci da kasuwancin wannan fim a gun matashin ɗan kasuwan nan da ke kasuwar Ƙofar Wambai Market Kano, layin 'yan takarda, wato Dean Boy. Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi: 07061826286 ko kuma 09064 5.
నాడిలోన దేశమే, ప్రాణమంత తల్లి కోసమే, మాటలోన దేశమే, కత్తి వేటులోన దేశమే, కాలి అడుగులోన దేశమే, కాలి బూడిదైన తల్లి కోసమే, దేశమే నువ్వురా సందేశమయ్యేరా. దేశమే ప్రాణమంత తల్లి కోసమే, మాటలోన దేశమే, కత్తి వేటులోన దేశమే, కాలి అడుగులోన దేశమే, కాలి బూడిదైన తల్లి కోసమే, దేశమే నువ్వురా సందేశమయ్యేరా, దేశమే నువ్వురా సందేశమయ్యేరా. చిన్నారి ప్రాయమందునా కన్నోళ్ళ నుదిలినావురా, కన్నీట పదును తేలెరా, ఖడ్గమే ప్రయాణమైన పోరులో ప్రేమింక ఇంకిపోయేరా, దోసిట్లో దాచినావురా సంద్రమే ప్రజల స్వేచ్ఛకై ప్రాణాలనొదులుతూ పతాకమల్ల ఎగిరి.